Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe.
Lalle zan cika alƙawarin da na ɗaukar muku, na ba ku dinare cikin rijiya kamu 40 zurfi da faɗi. Ko da jin wannan batu, sai gaba ɗaya mayaƙan mata guda tara suka zare takubba daga cikin kubi, suka ɗaga sama suna masu yin kururuwa, sannan suka lashe takwabin da harsunansu. Wannan alama ce ta nuna cewa babu gudu babu ja da baya, sun ɗan alƙawarin cika wannan aiki. Nan dai suka mayar da takubba nasu cikin kubi, sannan suka kaɗa linzamin dokunansu, suka juya da baya suka nufi ƙofar fita daga cikin gidan sarautar. Amma sai Sarki Murat ya ga Ilela ta juyo tana yi masa wani irin kallo, shi ko sai ya bi ta da kallon murmushin mugunta, har sai da suka fice daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Sannan Sarki Murat ya dubi babban mafadansa ya ce, Na ga wutar ɗaukar fansa a idon waccan yarinyar mai baƙin mayafi a fuskarta. Duk yadda aka yi akwai wata tsohuwar gaba a tsakanina da ita. Ta kowanne hali kada a bari ta tsira da rayuwarta. Babban mafadan ya risina ya ce, An gama ya shugabana. Shi dai Yarima Ansar shi ne kaɗai ɗan uwan Sarki Marat na jini wanda ya rage a duniya, don haka a masarautar gaba ɗaya shi ne kaɗai zai iya gadar karagar mulki. Bisa wannan dalili ne yasa Sarki Marat ya ɗauko hayar wasu dakarun sumami, yasa suka sace Yarima Ansar lokacin da ya fita rangadi bayan gari, domin a ɓatar da shi gaba ɗaya. Bayan dakarun sumame sun ɗauki Yarima Ansar sun tafi da shi, sai suka yi kicibus da wasu baƙin dakarun sumame a cikin daji, inda suka yaƙi juna a tsakaninsu, take kowannensu ya mutu. Yarima Ansar ne kaɗai ya tsira da rayuwarsa, ya ruga cikin daji da gudu, kuma ya gano cewa ɗan uwansa ne Sarki Murat ya shirya masa wannan makircin domin a sayar da shi a matsayin bawa, a kai shi can wata nahiyar inda ba zai taɓa dawowa ba, sai dai ya gama rayuwarsa a can cikin bauta. Lokacin da labari ya riski Sarki Marhat cewar dakarun sumame da suka tafi da Yarima Ansar duk sun mutu kuma ba a ga Yarima Ansar ba, sai hankalinsa ya dugunzuma. Bisa wannan dalilin ne ya sa gasar dinare mai yawa akan wanda ya je ya dawo da shi, amma sai ya bayar da umarnin cewa duk wanda ma ya samo shi, shi ma a kashe shi, don kada ya sanar da mutane sirrin makircin da ya kulla wa ɗan uwan nasa Yarima Ansar. Idan kuma jaruman da aka tura nemo Yarima Ansar ba su samo shi ba, a kama su a kai su kurkuku a kulle, amma ban da wannan jarumar mai wular ƙarfi. Al'amarin jaruma Ilela kuwa, abin da take ayyanawa shine da zarar sun samu nasarar samo Yarima Ansar sun zo da shi gidan sarki, to za ta yi amfani da wannan damar ta kashe shi nan take. Lokacin da mayaƙan mata guda tara suka fito daga cikin gidan sarautar birnin Misira, sai suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya ta yarda ko yaɗa zango ba su yi ba. Sai da suka yi sa'a 6 sannan suka tsaya a bakin wata ƙorama domin su huta kuma su ci abinci. Tsayuwar suke da wuya sai kowa ya sako daga kan dokinsa, suka ɗaure dawakansu a jikin bishiyoyi, suka ƙarasa bakin ƙorama suka ringa watsa wa jikinsu ruwa. Jarumar da ke kusa da Ilela ta dube ta cikin murmushi ta ce, Sunana Nazima, ke kuma fa? Ilela ta maida mata da martanin murmushi ta ce, Sunana Ilela. Me yasa kika shiga wannan gasar mai haɗarin gaske? Nazima ta gyaɗa kai ta ce, Sau tari dole ce take sa mutum ya tari abin da ya fi ƙarfinsa. Mu uku ne a gidanmu kuma dukkaninmu mata ne. Iyayenmu sun mutu sun banna da ƙananan yara. Ni ce babba kuma sai na yi dako a kasuwa nake samun abincin da za mu ci, mu sha. Tun ban fi shekara 9 ba a duniya kawo izuwa yanzu da na kai shekara 23 a gidan haya muke a zaune. Kuma yanzu saura wata ɗaya jan na aurar da ƙannena mata, amma ban tanadi ko da dinare ɗaya ba. Saboda haka ina ganin takardar da sarki ya bayyana wannan gasar sai na ƙudiri niyyar shigarta domin na biya buƙatata. Ilela ta yi ajiyar numfashi ta ce, Ni kuma ban shiga wannan gasa domin kuɗi ba, sai don na cika wani tsohon buri na da ke zuciyata. Ko da jin wannan batu sai Nazima ta dubi Ilela cikin mamaki ta ce, Ke ko wanne irin buri ne haka Wanda har zai sa ki sallama rayuwarki domin sa? Ilela ta ce, ya fi dalilin da ya sa kika sallama rayuwarki domin ‘'yan uwanki. Kamar yadda Ilela da Nazima ke irin wannan hirar, haka ma sauran abokan tafiyar su ma suke irin wannan hirar daban, amma ban da wannan jaruma mai hular ƙarfe. Domin ita tun da aka fara wannan tafiya ba ma ta yi magana ba. Ta ware kanta bakin wata ƙorama kuwa, ta je bakin wata ƙorama tana wanke fuskarta ba tare da ta cire hular ƙarfen ba. Bayan kowa ya gama zuba ruwa a jikinsa, sai suka fito daga cikin ƙoramar suka koma gefe ɗaya. Nan fa kowa ya buɗe jakar guzurinsa suka ɗauko abinci suka fara ci. Ita kuwa mai hular ƙarfe sai ta sake komawa can gefe ɗaya ta jingina da wata bishiya tana hutawa. Ba ta ci komai ba, amma sai ta ɗauko battar ruwa ta ringa kwankwaɗa, sai da ta kwankwaɗa sau uku, sannan ta zuba sauran abokan tafiyar ta ido. Hankalinta ya fi karkata akan Ilela. Duk irin kallon da take yi mata, ashe Ilela ta lura da hakan tun a farkon tafiyar ma. Hakan ne yasa Ilela ta dubi Nazima ta ce, ni fa ban yarda da waccan jaruma mai hular ƙarfe ba. Akwai alamun munafurci a cikin idanunta. Ina ji a jikina cewar an haɗa baki da ita domin a cutar da mu a cikin wannan tafiyar. In ba don haka ba, saboda me za ta ringa ware kanta daga cikinmu? Nazima ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ni ma ina ji a jikina, don haka ya zama wajibi mu yi taka tsantsan da ita. Amma fa ita ce shugabar wannan tawaga tamu. Na ji hakan ne daga bakin wani badakaren sarki kafin mu iso nan. Ilela ta ce, abin da nake zargi ya tabbata kenan. Menene kuma abin da kike zargi? Ilela ta yi murmushi ta ce, ba sai na faɗa miki ba, za ki gani da idanunki, domin sannu ba ta hana zuwa. Haka dai su Ilela suka ci gaba da hutawa a wannan wuri har magariba ta riske su. Magariba na yi sai mai hular ƙarfe ta miƙe tsaye, ta fara shiri, sannan ta dubi Ilela ta ce, saura tafiyar rabin sa'a mu shiga dajin Haris Salas. Don haka ku tashi mu shirya, yanzun nan za mu ci gaba da wannan tafiya. Ko da jin wannan batu sai Ilela ta dubi jarumar ta ce, ya za a yi ki ce mu ci gaba da tafiya ɓacin cewa dare yayi? A halin yanzu duk inda za mu shiga, ko da da rana tsaka, ba za mu ga mugayen da ke ɓoye a cikin wannan daji ba, ballantana mu shiga da daddare. Cikin fushi mai wular ƙarfe ta dakawa Ilela tsawa ta ce, ke in mata, ki sani cewa jarumi na ƙwarai baya tsoron dare ko rana. Kowa ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa. Dukkaninku nan mun san da irin hatsarin da ke cikin wannan daji na Haris Salas. Hakan ne ya sa muka amince da sayar da rayuwarmu. Ki sani cewa shugabarmu a cikin wannan tafiya ni ce. Amma idan kina ganin cewa ban dace ba a matsayi, za mu iya gwada ‘'yar ƙashi. Idan kika samu nasarar kai ni ƙasa a cikin rabin sa'a, na yarda zan baki jagorancin tafiyarmu, kuma duk umarnin da kika bayar ni ma zan bi shi. Amma idan ni na kai ki ƙasa, dole ne ki ci gaba da bin umarninmu. Dole ne ki ci gaba da bin umarnina, babu musu ko gardama. Ko da jin wannan batu sai Nazima ta dubi Ilela ta kaɗa mata kai, tana mata da nuni kada ta amince da wannan sharaɗin. Ilela ta dubi sauran abokanan tafiyarta, ta ga su ma sun kaɗa mata kai, suna mai nunin cewa kada ita ma ta amince da wannan ƙudurin da mai hular ƙarfe ta yi mata, ta gaya mata. Kada ta amince da wannan ƙudurin da mai hular ƙarfe ta gaya mata. Sai Ilela ta dube ta ta ce, na amince da sharaɗinki. Nan take sai mai hular ƙarfe ta cire makaman yaƙin da ke jikinta ta watsar a gefe guda, sannan ta gyara tsayuwa, ta ya fito Ilela da hannu, tana mai nufin ta to su gwabza. Ai kuwa sai ita ma Ilela ta cire makaman jikinta ta watsar a ƙasa, ta tsaya tana kallon mai hular ƙarfe. Suka fara kallon kallo har tsawon daƙiƙu 40. Kawai sai Ilela ta ruga da gudu zuwa kan mai hular ƙarfe cikin zafin nama. Kafin mai hular ƙarfe ta ankara, tuni Ilela ta sure ta sama da niyyar ta buga ta da ƙasa. Sai mai hular ƙarfe ta sa gwiwar hannunta ta bigi bayan Ilela. Ba shiri Ilela ta dire ta ƙasa kuma ta tsuguna bisa gwiwarta guda.
Saboda zafin da ta ji a gadon bayanta. Cikin hanzari mai hular ƙarfe ta kawo wa Ilela bugu da ƙafa zuwa kan fuskarta. Ilela ta sa hannayenta ta kaɗe ƙafar tata. Nan fa suka rungutsume da azababban faɗa, ya zama na cewa suna kai wa junansu naushi, hannu da ƙafa suna karewa. Hakan ne yasa suka ci gaba da ƙoƙarin kai junansu ƙasa, amma sai abu ya gagara, sai da suka shafe daƙiƙa 45 suna gwabzawa. Ya zama na cewa sun haɗa wa junansu jini da majina, amma kuma duk suna iya jure bugun da naushin. Al'amarin da ya ɗaure wa su Nazima kai kenan, domin gashi a zahiri jaruma mai hular ƙarfe ta fi Ilela girma, kwarjini gami da ƙirar ƙarfi, amma sai gashi ƙarfinsu na neman zuwa ɗaya. Su Nazima dai ba su san sa'ad da suka fara yi wa Ilela tafi ba, ko da ganin haka sai mai hular ƙarfe ta fusata ainun. Don haka sai ta ja da baya ta sake gyara tsayuwa, ta ya fito Ilela da hannu a karo na biyu. Da ganin haka sai Ilela ta ji a jikinta cewar wannan karan fa akwai mugun tanadi da mai hular ƙarfe ta yi mata idan ta ruga gare ta. Don haka sai ta fara tunanin cewa ya kamata ita ma ta sauya salo. Maimakon Ilela ta ruga da gudu zuwa kan mai hular ƙarfe, sai ta tunkare ta da ɗan gudu gudu sauri-sauri maimakon gudu. Tana isa dab da ita sai ta kai wa ƙafarta sura. Cikin zafin nama mai hular ƙarfe ta janye ƙafarta. Kafin Ilela ta yi wani yunƙuri, tuni mai hular ƙarfe ta rungume ta akan ƙirjinta. Kawai sai ta yi amfani da hannayenta guda biyu ta matse ta, ta matse ta a bayan Ilela. Ilela ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji, domin ji ta yi tamkar ƙasusuwan bayanta za su karye. Don haka ba ta san sa'ad da ta saki jikinta ba gaba ɗaya, don haka sai mai hular ƙarfe ta maka ta da ƙasa. Ilela ta baje tana numfarfashi, ta kasa miƙewa. Mai hular ƙarfe ta sunkuyo da fuskarta daidai kanta Ilela ta ce,